Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake style na A-shape ko kaftan gown style da cordless, wace V-neck style, B style. Da farko kamin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan shirin mai albarka, so muna roƙo a danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a danna mana liking kuma a muna sharing. Yawa. To shi wanga style A-shape ko kaftan gown, wannan A-shape ce na riga na yanka ta. Duk iya yanke, kun iya yadda ake yanka ta, wanda bai iya ba kuma sai ya duba a cikin videos ɗinmu na YouTube channel ɗinmu, akwai bidiyo yadda ake yanka kaftan gown ko A-shape gown. To wannan style ɗin da zan yi yanzu wanda kuke gani a farkon wannan bidiyo, zan sa tsawon shi daga shoulder kamar zuwa 28 ko 29, zuwa 28 zai is okay. 28 tsawon shi kenan, kamar daga nan tsawon style ɗin kenan. Sai zan yi alama a nan. To faɗinsa kuma ya danganta da faɗin yadin ku, duk da ni zan yi amfani da rabin yadi ne. To gaba ɗaya abin da faɗin yadin shi ne faɗin sa, ga cordless zan yi amfani da shi. Abinda faɗinsa da shi zai yi amfani, kawai zan lankwasa shi gida biyu shi kamar haka, sai in ɗora shi. Amma asalin style ɗin, asalin shi kyau gaba ɗaya nan ya cika, nan duk ya cika, don za a yi kamar misali kamar haka, za a ga layi, kun gani kamar haka. To asalin sa kyau a ce ya zo kamar daidai daga nan ƙarshen Hamilton armpit zuwa haka, asalin sa kenan. To amma yanzu yadi na rabin yadi ne, to bari in gwada in gani ina faɗin sa zai bani. To ni kun ga iya inda na ya bani faɗi, iya ne ya bani, wanda idan na yi measurement ɗin rigar to zai shige ciki. Yawwa, kun ga bakin daidai tsawon yadin ko? To bakin nan sai mu zo mu cire. To sai a ja layi. Kun gani za a ja layi kamar haka, za a ja layi akan yadin, akan yadin da kuma atamfar. Sai a zo a cire. Yawa, to kun gani ko? To yanzu za mu, saboda layin tsakiyar ya fito, to sai a buɗe. To na san tabbata kuke yanzu ya za a yi manan, to sai a biyo mu zuwa saman tela a ga yadda za a masa.
To kun ga yanzu wannan style ɗin ko? Duk da na san da yayi ƙarami bisa ga ainihin na hoton, to amma kun san abu yadda yake kana iya updating ɗinsa. Yanzu idan na yi measurement, rigan duka mai rigan bust ɗinta duka 18 ne. Idan na yi measurement, to zai dawo mai ainihin yadda hoton yake. Yanzu kun ga yanzu an gama. Yanzu za mu je kan tela a ɗinke. In gwada muku yadda za a ɓadda bakin wajen nan ba tare da an yanka atamfa ba. Yawwa. Yawwa, to yanzu za mu fitar da bakin ɗinkin. So kamar da na ce muku, za a faro daga nan sama. Cordless ne, to wurin ɗinka shi sai an bi a hankali ana ɗinkawa, ana sako da an ga yawa ana tattakura shi da tunda cordless ne, ba zai nuna cewa an takura shi ba. Kun gani ko? To shi nan kawai za a ɗinka shi ne a sama. Ɗinkin sai a bige shi ƙeririya. Ƙeririya na da shi kawai ba tare da ƙeririya kawai za a yi. Gani ko? Ƙeririya gaba ɗaya fa, kada a bar ɗan space ko ɗan cito. Wannan ko da cordless ko da normal material irin na wanda cordless ba, duk suna yin sa. Duk da ainihin style ɗin da yake kan wannan bidiyon ma ba cordless ba ne, wani irin material ɗin nan ne da ake sayarwa, wanda muri a wajen mu abin da aka sayar da shi yadi 1,200, wani waje kuma ₦1,000. Wannan tsinin a tabbatar da cewa ya taho daidai tsinin tsakiyar da an kai layin da ake na tsakiya. To kun ga yanzu mun ƙare manna yadin a kai. Yanzu kuma sai ba su ba yadda za mu ɓadda bakin shi, wannan bakin. Sai a ɗan zo ƙeriya duk inda aka ga ya ɗan fito da yawa sai a ɗan yanke shi kamar haka kenan. Saboda za a yi ɗinki ne a kai wanda ba sai an yanka ba. Don in aka yanka za a ci space da yawa wanda zai iya kawo wata ɗan wani ɗan misbehave. To yadda za a yi shi ne, kun ga haka ko? Kawai za a lankwaso shi haka kamar haka. Kun gani? Sai ɗinkin da aka yi na takewan wannan ɗinkin sai ya fito daidai ƙeriya kamar haka. Kun ƙeriya sai a sa ɗinkin tsakiya.
A sa tsakiya sai a ɗiba kawai. A ɗiba kaɗan za a ɗiba. Kun gani ko? Kaɗan za a ɗiba kamar kwata-kwata to inches. Amma a tabbatar da cewa ɗinkin da aka yi gabaki ɗaya ya hau bakin les ɗin, ya hau bakin les ɗin, saboda in bai hau ba ko in bai hau shi da kyau ba, ko da ɗan kaɗan ya zube, to shi na iya yiwuwa bayan kwana 2 kila an wanke sai wajen ya bulce ya hito. Kun ga shi an samu kuma ala. To sai a kula da kyau, a tsaya a take shi da kyau, a rage lambar tela, a matsa lambar tela ta kai kamar inci 1.5 ko 2, a yi tafiya da ita a haka. Yadda koda yadda ba zai samu bulcewa, saboda ba a ɗibe shi da yawa ba, in ya sha wahala zai iya bulcewa ya fito. Idan an zo nan ƙarshe, idan an zo ƙarshen sai a kashe ɗinkin kamar haka. Kun ga na kashe ɗinkin ko? Sai in buɗe, kun gani? So kun ga yanzu ɗinkin ya ɓace. Gashi kamar an yanka. Duk wanda ya gani in bai kula da kyau ba zai ga kamar an yanka ne, amma ni ban yanka ba. Wanda kuma kila wani idan ya yanka sai ga ya haɗa kila nan ya tuma bai bashi da so ba, sai ya tawa ya aka yi. To a ƙare da wannan, sai shi ma wannan gefen shi ma a dawo masa, sai a lankwasa shi kuma kamar haka. Shi kuma nan sai a ɗauko ɗinkin da kashe. So kun ga yanzu shi nan kawai za a bar shi haka. Kun ga yanzu shi kenan an ƙare. Yanzu kawai abin da ya rage sai yanka wuya. Yanzu kawai da an sa an goge zai kwanta. Bayan an goge an ƙara ɗinkin, za a zo ɗin fulawoyin nan a cika su da stone. Kun ga style ɗin ya yi making sense fiye da tun da shi nasu na hoton da an nan bai da stone, to kuma za mu sami stone. Yanzu sai wuya. Wuyan V-neck ne, V-neck amma mai kamar wuyan jacket, ba ainihin V-neck ba. Wuyan bai da faɗi, ɗan siririn wuya ne. Faɗinsa za mu sa shi kamar inci na tif. Faɗinsa za mu sa shi kamar inci 2.5. Faɗinsa inci 2.5 faɗin wuya. Ya nawa inci 2.5 alama. Zurfinsa kuma aƙalla kai inci 7. Inci 7 kawai za a ɗauka sai a ji haka. Kamar dai inda kuke wuyan jackets, kun gani? Kamar da kuke ganin wuyan a hoton, haka ne yadda yake tafiya. To kun ga wuyan ko? Bayan na bayan kuma kawai zai zama high neck ne, zai zama high neck. Na bayan zurfinsa kai wuce inci 2 zurfin na baya. Sai a zo a take, saboda ka a zo wajen yin landing ya abin nan, cutlass ɗin ya jaye daga ainihin atamfa. To sai a take cikin wuyan. To shi ke da an ƙara wanga style. Kawai yanzu wuyan baya kowa ya yanka wuyan baya, kawai a aza na bayan gaban sai a yanka na baya. Na bayan zurfinsa kawai ya kai wace inci 2. Wannan shine yadda ake wannan style ɗin. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan masu so su koyi ɗinki ko su koyi yadda ake style ko masu son videos ɗinmu, sauran ma da videos sama da 200 a cikin YouTube channel ɗinmu da group ɗinmu na Telegram da YouTube da WhatsApp. Banda WhatsApp, WhatsApp ba mu tura bidiyo, dole sai Telegram. So sai su neme mu a 07063797571. Amma fa sai an biya kuɗin shiga. Akwai masu koya daga farko.
Akwai kuma masu son ƙwarewa wanda kowane kuɗinsu daban-daban da lokutansu. Masu koyo daga farko za su koya ne a wata 6 insha Allah, in dai ana fahimta kuma ana tafi da kyau da kyau an iya. Su kuma masu ƙwarewa, yanayin ƙwarewa gobe mu tambaya da amsa ne ake ba, tambaya da amsa ne shine group na ƙwarewa. Assalamu alaikum.